الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وقبض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan babban majalisi ƙarƙashin wannan tafiya ta Darul Fikir Islamic Center. Wannan shine abin da babban ɗan midiyan yake sawa Garba Auwalu Garba. Alhamdulillahi, ban san Malam Mamman ya yi wani zunubi ba tun daga fara karatun nan sai yanzu. Ina rantsuwa da Allah ban san abin da Malam Idris zai zo ya faɗa ba da ba zan bari. Muna ganin har yanzu ba mu kai ko ina ba wallahi. Wallahi har yanzu gani muke yi ba mu komai ba cikin abin da muke da buƙatar mu yi ko mu zama.
Na'am shehi.
Wannan shi ne. To amma husnul zanni bi ibadillahi ya sa Malam Mamman ya bashi ya shirya magana ya zo ya faɗa tare da dukkansu da kuke gani a ƙarƙashin su nake wallahi. A ƙarƙashin su nake. Duk yadda suka juya haka ake juyawa. Ai kuma mata ku shaida ne da za a zo a yi abinci ku zo ku ba mu shawara me zani. Ko duk mata da suke makarantar Darul Fikir sun sani za a zo za a yi abinci a zo dai me kuka gani me za a yi. Idan mun ga tunanin ya ɗau santa sai mu wuce mu bi ku kawai. Saboda Darul Fikir ɗin da aka faɗa, fikir ɗin tunani, to muna tsammani daga gurin Allah cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai yi tajallin hasken wannan sunan akan dukkan wanda yake tare da mu. In Allah ya yarda, da wuya mutum yana Darul Fikir ya baka tunani mai kuskure bai samu wanda za su haɗu su inganta wannan tunanin ba. Alhamdulillahi, a kusan a kyakkyawan zato ne irin na bayin Allah suka yi mana da ganin su kamar mun kai alhalin ba mu kai ba. A muna fatan Allah ya kai mu a matsayin da suke tsammanin mun kai ɗin, ya sa ma mu wuce inda mu da kanmu muke burin mu kai, kamar yadda Shehu Ibrahim Inyass yake cewa, ya ce, Allahumma qad alimta anna wufudan min al-arabi wal ajami bidan wa sudan tatawaradu ilayya. Allahumma ja'alni fawqa zannihi. Wannan shine abin da Maulana Shehu Ibrahim yake cewa. Ya ce, ya Allah, ka dai ga mutane suna zuwa guna daban-daban. Ya ce, ya Allah, ga Larabawa, ga wanda ba Larabawa ba suna zuwa guna. Ya ce, ya Allah, ka ga farare suna zuwa guna, ka ga baƙaƙe suna zuwa guna. Ya ce, ya Allah, ka sa in zama sama da zatonsu. Duk yadda suka zace ni in wuce haka. To wannan muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana wannan. Alhamdulillahi, idan aka ce ana karɓar irin wannan yabo, sai ka ga mutum girman kai ya shiga ransa, ya fara jin ya kai ko ya iya. A maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Darul Fikir ta tsara, alhamdulillahi, malamai sun gabata ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba. Wayannan malamai da suka gabata ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, sun zo sun mana duk abin da muke buƙatar mu ci.
A cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa al'umma shi, mutane su gane Annabi sallallahu alaihi wasallama makarantarsa ta ƙunshi darussa mabambanta masu yawa. Darussan da makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kunsa, a kamar yadda muka faɗa, suna da yawa. Kuma daga malaman nan da suka gabata, kowa zai ga cewa malaman nan, wannan malamin ya zo ya taɓa maka wannan ɓangaren, wannan malamin ya zo ya taɓa maka wannan ɓangaren. Kuma dukkan idan ka duba sai ka ga daga ina ake samu wayannan haskakai mabambanta. Duka hasken suna samuwa ne daga hasken rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam nan da farko mai manzon Allah ya yi wa al'umma? Shekaru manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na farko.
A ɗan yi shiru da Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallama a shekarunsa da ya yi na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ne ga baki ɗayansa wajen yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai taimaki ɗan adam. Saboda idan kuka lura, kafin ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, jama'a suna karanta tarihi. Me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara da shi a cikin rayuwarsa kafin komai? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda zai ɗaukaka ɗan adam, yanda zai taimaki ɗan adam, yanda ɗan adam zai tashi daga marhalar wargajewa zuwa ga haɗewa. Haka manzon Allah ya ɗauki rayuwarsa yake. Idan kuka lura, muna karanta sira, da muke karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka tuno a shekarun manzon Allah na ƙuruciya an kai gacin da za ka kawo wa manzon Allah abinci. Abincin na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ba tare da wasu ba. Amma abin da zai ba ku mamaki, manzon Allah sai yara matasa abokansa su zo su kewaye manzon Allah akan abincin manzon Allah. Abincin ba tare da shi aka zuba musu ba, abincin nasa ne na shi kadai aka zuba masa. Amma manzon Allah ba zai kore su ba, ba zai harare su ba, ba zai ci bata musu ba. Annabi zai jawo su a cika a ci abincin tare da shi. Iya abin da ya isa bakin manzon Allah ya isa Allah ya masa albarka. Abin da bai isa bakin manzon Allah ba su suka cinye, Annabi gobe ba za su gani a fuskarsa ba. Wanda uku tuna shine za ku ji a cikin sira ana cewa manzon Allah ya kasance ƙani'an bima razaqahullah. Manzon Allah mai ƙoshin zuci ne, yana dangana, yana haƙuri da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi na arziki. A me yake nuna mana? Abin da za mu ƙara fahimta a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu nasa na al'umma, abu na manzon Allah na al'umma. Manzon Allah bai da wani abu nasa Da za ka ga yana killacewa ya ce in ba shi kaɗai ba, ba mai amfana da wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallama Annabi sallallahu alaihi wasallama tsarin da yake yi a komai na manzan Allah nasa ne tare da mutane. Idan mun duba jama'ar Madina da suka samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da tsari irin na manzan Allah, yaya Madina ta kasance? Madina ta canza, Madina ta wuce yadda take, ba don komai ba domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da tsari kala biyu. Tsarin haɗin kai, a haɗu don jama'a su amfanar da junansu, da kuma tsarin yanda jama'a za su gina wani abu wanda wannan abun shi kaɗai ɗinsa zai taimaki rayuwarsu. Don haka yanzu a nan gurin, a nan gurin,
Allah ɗan shiru.
A nan gurin, idan muka lura da mafi yawan jama'ar da suke nan gurin, ni kam Malama, malama, Idan raba abin naku zai zama mana haka, a bari.
Taimaka yi shiru. Taimaka yi shiru.
Idan ya zo ya samu al'umma, al'umma da talauci ya yi musu katutu na abinci, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, sai ya ce kowa daga cikin mutane ya je ya ɗebo duk abincin da yake gidansa. Idan kowa ya kawo abincin da yake gidansa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shimfiɗi ya ce a zuba abincin a nan. Idan aka zuba abincin, in kai buhu ɗaya ne a gidanka za ka fito da shi. Idan rabin buhu ne a gidan wancan zai fito da shi. Idan wancan Zamfara ɗaya ne a gidansa zai fito da shi. Idan wancan buhu 10 ko 20 yake da shi a stansa zai fito da shi. Idan aka fito da shi, kowa ya fito da abin da yake da shi. To kun fa san akwai wanda miskinai ne, abincin da suka kwana da shi jiya iyalansu sun cinye, na yau din sai an fita an nemo. Su ne irin wanda za ka ga ko a zamanin nan ana da irin su, kina wa mai gida magana, kina ce masa mai gida ba a ba da kuɗin cefane ba, yana tasbihi da carbinsa yana ta ja. In kika matsa da magana sai ce a turo kasuwa. Mun gane? Shi dai ya san a gida bai ajiye ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana hadisi ya ce, "Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa da za mu dogara ga Allah dogaro na gaskiya, da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu kamar yadda yake azurta tsuntsu. Manzon Allah ya ce tsuntsu yana wayar gari cikinsa ba komai, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zuwa yammaci in zai dawo sai ka ga ya dawo cikinsa a ƙoshi. Darasin da ke cikin wannan hadisi na tsuntsu, tsuntsun nan idan ya tashi zai dawo daga inda ya samu abinci ya ci, ba za ka taɓa ga tsuntsu ya yi wani safiya jaka ko wani abu Da zai kullo a wata leda ko a wani abu ya taho da shi ba. Iya abin da ya samu a cikinsa ya ishe shi. In kuma ya dawo gobe ma yana tsammanin in zai fita, Allahn da ya bashi jiya zai bashi yau. Abin da za ku lura, cikin jama'an nan da manzon Allah yake tarawa akwai wanda shi ba shi da komai, sai kowa ya riga ya fito da nasa, shi kuma sai ya zama zai zo ya zauna ya tsuguna ya yi tagumi yana kallon abincin da musulmai suka fito da shi. Ya san annabi ba zai raba ya bashi. Idan aka haɗa abincin nan, abincin jama'a gabaki ɗaya ya haɗu, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau lissafa mutane, ana lura da gidajen kowa. Idan gidanka ga yanayin yawansu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa a ɗiba maka abincin gwargwadon yanayin yanda zai ishe ka. Sai a sake dubawa a waiwaya kan wani. Da yawa wasu mutane idan za su yi bayani, mukan jin suna cewa annabi idan ya tashi sai ya raba abincin daidai da daidai. Aiko idan za a ce manzon Allah yana raba abincin nan daidai da daidai, to ba annabi Muhammadu ba. Gidana da 'ya'ya 10, gidanka akwai 'ya'ya biyu, sai a ba mu abinci kai ɗaya? Na'am, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Wani dai gidansa akwai 'ya'ya biyu, yana da hatsi ko alkama buhu 20. Matarsa ɗaya da 'ya'yansa biyu, yana da alkama buhu 20. Kuna tsammanin zai cinye wannan abincin a shekara ko a wata 6? Ba zai cinye ba. To ashe akwai abincin mutum takwas ɗin can na can gidan shi ya riƙe. Yana hannunsa ya ɓoye a ɗakinsa. Annabi ya tashi sai ya zo da hikima, sai a fito da kowa abincin da yake da shi, sai a raba gwargwadon mutane, a ba wa kowa haƙƙinsa da Allah ya yanka ya ajiye masa. To yanzu ana idan muka lura a yau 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 ɗin nan, muna irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya a baya? Ba mai. Sai dai mu ce na san makwabci na talaka ne, to yaya za a yi idan gidana an yi tuwo a dinga zuba musu robar almajiri ɗaya? Wannan wanda yake haka ne imani ne babba. Kuma kun san me yasa ba a yi irin na manzon Allah? Jagorori aka rasa masu bin tafarki irin na manzon Allah. Ai Sayyidina Abubakar ya gama da wata mace ‘yar ƙabilar Kas'am ta zo ta same shi, ta zo take ce masa wannan daɗi na musulunci, wato asalin kissata aikin hajji ta ɗauko za ta. To kun san kafin musulunci a jahiliya suna yin wani irin tsari na aikin hajji, wanda wannan aikin hajjin za a ɗauko shi babu magana. Afuwan jama'a, waye mai wayan nan? Wata wani inuwa yana ta kiranta, ya kira ya fi sau 10, ana ta kira an kashe an kashe, an ɗaga ya ji karatu ake ya ƙi daina, ko wani uzuri ne mai muhimmanci, ta zo ta karɓi wayar, ta je ta waya da shi, da Allah wani abu ne daban. Mun gane? A wannan lokaci ta ɗauko azumi, ta ɗauko aikin hajji. Suna wani irin tsarin aikin hajji kafin zuwa musulunci. Aikin hajji shine in an zo ba za a yi magana ba. Har ki zuwa aikin hajjin, har ki gama aikin hajjin ko har ka gama ba za ka yi wa kowa magana ba, kuma kowa ya maka magana ba za ka amsa. A daidai wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ita wannan mata kalifancin Sayyidina Abubakar, sai aka zo a alamar lahu, kai haƙuri, kai din muna da abin da muke buƙata kai, kai haƙuri.
'Yar ƙabila kaza sun zo aikin hajji, amma ta ɗauko azumin cewa ta ɗauko aikin hajji a matsayin cewa ba za ta yi magana ba har ta gama aikin hajji.
Ba Fati.
Sayyidina Abubakar aka faɗa masa, ya ce to ai tunda shi ne jagora bai ga ta zama ba. Ya zo ya samu wannan mata, suka gaisa da ita, ya mata magana, ya yi magana, ya yi magana, ta ki kula shi. Ya yi magana, ya yi magana, wannan mata ta ki kula shi. A daidai wannan lokaci Sayyidina Abubakar ya ce mata, to na zo ne, an ce kin ɗauko aikin hajji da niyyar har ki zuwa har ki kuma ba za ki wa kowa magana ba, kuma ba wanda zai miki magana, ki ma ki kula shi. Ba za ki wa kowa magana ba kuma ba za a yi ki amsa. Ya ce mata, to na zo in faɗa miki saƙon manzon Allah. Ya ce musulunci ya zo, irin wannan aikin hajjin da ake yi a jahiliya Annabi Muhammad ya hana. Jin wannan magana sai ta ji zuciyarta ta buga, waye yake magana? Sai ta ɗaga kai ta kalle shi, ta ce masa, bawan Allah, kai ɗin waye? Sai ce mata, ɗaya ne daga cikin muhajirai yake miki magana. Ta ce, a muhajirai ɗin kai waye, daga wace ƙabila kake? Ya ce mata, daga Ƙuraishawa nake. Ta ce masa, Ƙuraishawan ma ɗaki-ɗaki ne, daga wani ɗaki kake a Ƙuraishawan? Sai ya faɗa mata. Ta ce masa, ko kai ne kalifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Ya ce mata, ini ne, amma kin fiye yawan tambaya, kin fiye yawan tambaya. Wato saboda kin san Ƙuraishawan ma ɗaki ɗaki ne, sai kin tambaye ni daga wani ɓangare nake a Ƙuraishawa? Ta ce masa, tun da kai ne kalifan manzan Allah, ta ce zan maka tambaya. Irin wannan daɗi na musulunci da manzan Allah ya zo mana da shi, a wannan ɗaki da wannan musulunci da manzan Allah ya zo da shi muke jin daɗinsa. Ta ce ga jagorancin akwai hikima da tsari. Ta ce zuwa kamar yaushe ne za mu dawwama cikin wannan jin daɗin? Sayyidina Abubakar ya ce, baƙa'ukum alaihi ma aqamu alaikum a'immatukum. Ya ce duk lokacin da aka ce shugabanninku suna kan daidai, ya ce to in Allah ya yarda kuma za ku ci gaba da jin daɗin wannan addini. Duk lokacin da aka ce ga jagora, jagora ya kauce, to mabiya fa ba za su samu jin daɗi ba.
Na'am shehi.
A ku tuna mana da kissar matar Annabi Sulaimana, na Balkisu, me take ce mana a lokacin da take cewa inni ulqiya ilayya kitabun karim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. A ƙarshe da ta ce musu, a ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadu ya ayyuhal mala'u, ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadu. Sai suka ce mata ne nahar ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid. Ko shawartar su take yi, ga littafi an kawo takarda sako cewa daga wani mai mulki Sulaimana ya ce karmi wata wata mu kawo kanmu ba sai ya zo ba. Ta ce musu, to kun san ba na yanke hukunci sai na kira ku kun zo mi shawara.
Me kuke ga za a yi? Sai suka ce mata na halu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid. Kin san dai muna da ƙarfin mulki kuma ga mun iya yaƙi. Wannan mai mulki in kina so a kamo shi za a kamo shi. Ba su fasan shi ba.
Kai.
Ba su fasan shi ba.
Kai.
Amma su suke ba da umarni cewa kawai ta yi hukunci, in ta ce a kamo Annabi Sulaimanin za a kamo shi. Jama'a, kai mulkin mutane kake yi, sai aka ce ga wani yana mulkin mutane da aljanu da dabbobi.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi za ku haɗu kai da shi a matsayi? Da za a aiko mata letar tsuntsu aka turo ya kawo. Kai ka taɓa ganin da ake aikin tsuntsu?
Na'am.
Daga ganin wannan kawai ya kamata a gane gurin yana cike da tsaro, amma tsuntsu aka turo ba wanda ya gan shi kawai ya zo ya je leta. Daga nan ya kamata su ankara su gane wa suke yin al'amarin da shi. Amma saboda su akwai mutanen da su kawai ji suke yi su in suna da ƙarfi to kowa ma za su iya da shi. Wani kuma ƙarfinsa ya fi ƙarfin naka. A wannan lokaci ga ta mace ce, ina masu cewa mata ba su da tunani ko? Daga an yi magana ce ko masu gidaje ai suna da wannan matsala. To wata shawarar ki zan karɓa, kin fa san ƙwaƙwalwa ta ninki biyu ta kici. Ai duk abin da kika faɗa na fi ki ƙwaƙwalwa, na fi ki ganewa. Na wallahi wani idan yayi tunani ya faɗa maka za ka yi mamakin sa wallahi.
Kashi.
Mu ji wannan mace ce, duk da kuma dama tsarin Allah ne ko? Idan Allah ya baka jagoranci ba kasafai kake zama wawan jagora. Ana samu amma ba kasafai ba. Wancan annabin a da ya zaɓa wa jama'arsa jagora Jaluta ko? A ba Jaluta ba, Jaluta shine fakatala Dawudu Jaluta, Jaluta shine wanda aka kashe kafirin ko? Ɗaluta saboda ɗulinsa ko? An sa masa Ɗaluta saboda tsayin da yake da shi. Ya ce inna Allaha qad ba'atha lakum Ɗaluta malika. Qalu anna yakunu lahu al-mulku alaina wa lam yu'ta sa'atan min al-mal. Qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism.
Na'am.
Idan aka ce mutum jagora ne ba kasafai yake zama mai wawan tunani. Sai ta ce innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kazalika yaf'alu. Wannan Allah ne ya karɓi magana da ta ce innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, sai Allah ya ce wa kazalika yaf'alu. Allah ya tabbatar da magana ta ya ce haka masu mulki suke. Yanzu kun lura da muna cikin jin daɗi da morewa ko? Amma tun da Baba Buhari ya karɓa yaya? A'a, ko ba innal muluka din ba kenan. Da Baba Buhari ya karɓa yaya? A lokacin mulkin Jonathan jama'a buhun fulawa ya fi 5,000? Na'am? Ya a ku kaddara ya kai nawa? Masu 'yan kasuwa suna nan. Na'am? 7,500, 7,500 buhun fulawa. Da Baba Buhari ya karɓa, ya yanzu muke sayan sa? Na'am? 32,500. Baba Buhari taimaka mana yayi? Cutar mu yayi. Mun gane? Ba zancen wai ka ce wai kaddara ce wai mu gyara halin, wallahi ƙarya ce. Na sha magana wai mutanen da suke cewa wai halinmu ne, wallahi ƙarya suke, ba halinmu. Wallahi ba halinmu. Mun yi kuskure, jagora bai zama wanda ya dace mai nagarta ba, shine matsalar. Idan ka ce wai halinmu ne, yanzu mutanen Amerika wane irin fasikanci ne ba sa yi? Wane irin fasikanci ne ba a yi a ƙasashen Turawa?
Amma tun da suke zaɓen jagora wanda ya dace, idan ka zo ka hau mulki ka musu irin na Buharin nan da ya mana, kun san abu mamaki? Idan ka hau mulkin Turawa ka musu rashin adalci, to da 'ya'yanka da jikaninka da zuriyarka da kowanka haramun ne ya sake mulki a ƙasa. Suka ce kar ma su zama matsiyata su gado jininka, ba za a sake zaɓar su ba, ballantana su sake yi wa ƙasa illa. Jama'a, idan ka san cewa an ka karɓi mulki za a haramta wa 'ya'yanka da zuriyarka mulki saboda halinka, za ka gyara ko ba za ka gyara? Za ka gyara. Ɗaya na biyu, in kana musu matsala tun kana kan mulki za su sauke. To mu namu duk duniya wallahi kowa in ya zo ya ga musuluncin arewa sujjada yake yayi wa Allah godiya, ya san arewa ana musulunci wallahi. To sahabban annabi ma da aka dora musu wadda ba su dace ba, ƙarshen istighfari da yardar Allah sai da aka samu matsala, ballantana mu. Dan haka kana tunanin wai istighfarin ka zai gyara Jonathan, ka karkaɗa ƙuri'ar ka ku nemi wani, amma ka daina tunanin wai wannan Bola Ahmad Tinubu istighfarin ka zai canza shi. Yana kana istighfarin ka a ɗaki Allah ya gafarta maka, amma halinsa dama ka zaɓi ruɓaɓɓe, to ruɓaɓɓe ne a kan mulki. Wannan shine zahirin magana. In kuma ka ce wai istighfarin ka ne, to sahabbai su Abdullahi dan Umar, su Abdurrahman bin Abi Bakar, su Abdullahi dan Mas'ud, su Abdullahi dan Abbas, ƙarshen haddar Qur'ani da suka samu jagorori wanda ba su dace ba sai da suka samu matsala. Dan haka mu gane cewa jama'a in sun samu jagora na gari za a samu abin da ake so. Allah ya mai da mu jagorori na gari. Shawarar da zan ba mu kuma ba shawara ba ce, umarni ne. Jama'a Darul Fikir, a jiya da daddare bayan sallar isha wannan tunanin ya zo tsakaninmu da jama'ar Darul Fikir, kuma aka ga za a zartar da shi a cikin jama'a, kuma muna fatan Allah ya ba mu ikon riƙe wannan tsari da za mu zo da shi. Wannan dukka na daga cikin alamar in Allah ya yarda jagorancin tafiyar tamu yana yin kyau in Allah ya yarda. Dukkan wanda ya san yana ɗaukacin Darul Fikir da ta Tandari da tana matar aure da budurwa, wanda suka san suna makarantar matan aure banda wanda suke makarantar yara, muna kan tsari in Allah ya kai mu idan mun dawo, kowace mai taka ƙasa ta shiga makaranta za ta dinga ba da murtala duk sati, duk sati. Kun san me za a yi da murtala nan? Cikin kuwa ana samun wanda suke aihuwa, ka samu jini ya gaza, mijinta baya gari ko mijinta baya da hali, kaga ana ƙoƙarin bin kan mutane ana bara saboda hali na al'umma, mun shiga hali na damuwa. Wata kuma ana samu itan ce za ta faɗa jinya, za ku gani kuna zuwa ku je ku gano ta, sai ku ga yanayin jikin nan nata akwai buƙatar a siya mata maltina 2 ko 3 don ta sha jinin jikinta ya dawo. Amma ba ta da hali, mijinta bai da halin ya siya mata. Muna da wannan matsala. A ciki akwai wanda za ta fada jinya ba kuɗin magani ko kwata-kwata. Wata kuma ba ta da miji. Kana tunanin mai miji, wata ba ta da miji, bazawara ce, ba ta da miji, kuma ba ta da 'ya'yan da za su taimaka mata. To yaya zani?
Kowane aji duk sati za mu ajiye murtala. Idan aka tara wannan murtala ta wata guda, akwai overall mutum ɗaya da za a karkato na kowane aji a makarantar a kawo masa. Idan aka kawo masa, ba za su bar gun ba su wanda suka kawo masa, sai sun san kuɗin da ya karɓa na ajinsa da kuma kuɗin da suka karɓo na ajinsu, an haɗa jimillarsa naira kaza ne, su rubuta sa aji, saboda kar a ba ma wani jagorancin kuɗi ba rubutu, kowa bai san abin da ake da shi ba, abu ya dinga zama ba a da nutsuwa a cikin tafiya. Amma idan aka ce mutum biyar, kamar mu nan makarantar muna da aji ƙwaya shida na matan aure. Idan aka ce mutum shida sun san adadin kuɗin, ai sun isa su zama wakilan makaranta. To idan aka yi haka, muna fatan wannan agajin da za mu fara tarawa ya zama duk wani wanda bai da lafiya a cikinmu muka ga yana da yanayi da buƙatar a kai masa agaji, za a kai agajin nan gare shi. Mun fahimta? Sannan a fahimta da na ce idan an aihu za a iya zama akwai wata damuwa, mu damuwa ta layin jinya ita muka gina asusun mu a kai. Kin aihu mijinki ya gagara? Mun gane? Wannan asusun zai yi mace ta aihu mijinta ya zama bai da hali, bai mata ragon suna ba. Wannan asusun namu bai da alaƙa da ragon sunanta ko tinkiyar sunanta. Mun fahimta? Dama yankan suna ai ba dole ba ne ko? Sunna ne. Idan ba a yi ba ana fasa raɗa wa mutum suna ne? To abin da ya zama na wajibi shi za mu lura da shi. Zai yi wuce aihu mijinki bai miki zanin goyo ba, asusun mu bai da alaƙa da rashin zanin goyonki. Mun gane?
Ke ba kya ji ko?
Mun gane? Don haka wanda suke cikinmu wannan abun za mu yi shi don Allah ne. Shi kamar Idris ma da ya taso ce min yayi da zai yi wa a fara asusun yau kuma yanzu. Mun gane? Da za a fara yanzu ba mutala mutala muka ce ba, ni kuma zan ba da na mutum biyar naira 100. Mun fahimta? To amma dai
Ke.
Amma na ce ina ga zai zama wasu ba su fito da kuɗi ba, a bari sai sati mai zuwa. To amma dai mu yi ƙoƙari, na san murtala murtala ba za ta gagara ba. Bayan wannan akwai irin taimakon da za mu iya lura bayan mun tara asusun sai mu saka a ciki, amma dai ina shaida muku wannan wajibi ne akan kowa. Za mu taimaki kanmu don Allah. Kama mutane su fahimci abin fa za a yi ne don Allah, don a samu lada. Kun san wani zai iya cewa yanzu yaushe ne ita ta fi ƙarfin kaza, ta fi ƙarfin kaza, ba ta tunanin wata rana za ta gaza. Idan ba ki gaza ba, in ‘yar uwarki ta gaza aka taimake ta, kamar an taimake ki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a hadisi yana cewa al-mu'mini lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'd. Mazan Allah ya ce mumini da mumini kamar gini suke, sashi yana ƙarfafa sashi, sashi yana taimakon sashi. Zai yiwu wannan abun mu fara, zai yiwu wannan abun mu fara, amma mun ce majinyata za mu fara Dinga taimakawa da asusun ba? Na'am, na ce majinyata muka ce ba, to zai iya yiwuwa kuma cikin tafiyar Darul Fikir a samu wani ci gaban da ba kwa tsammani. Kun fahimce ni? Ci gaban shi ne, idan muka ga asusun namu ya yi ƙarfi kun da hankali, maimakon idan har ba ki da lafiya a tafi kemis a nemo mai allura, za mu yi ƙoƙari mu yi producing mata, mu ƙirƙiri mata a cikinku da za a je asibiti a koya musu sa allura da drip.
Na'am.
Mun gane? A koya musu yin allura da drip. Ya zama idan ba ki da lafiya, akwai wanda za a ba da lambar waya su kawai ki kira su.
Ɗan shiru Allah.
Mata ne ɗan uwanki su zo su miki allura ko su sa miki drip cikin sauƙi. Su kuma dama makarantar ku ce ta ƙirƙire su, abin da za a ba su ba irin abin da za a ba ma wancan, ba irin abin da za a ba ma wancan na asibitin ba. Wannan idan kun mai da hankali, asusun ya yi kyau, asusun zai ba da abin da ba kwa tsammani. Idan mun zama muna da wadda suka dace su karatun likitancin ma za su. Wannan in Allah ya yarda muna fatan yadda Allah ya taimaki manzon Allah wajen isar da saƙonsa a al'umma, Allah ya taimake mu irin taimakon nan mu isa zuwa ga manufarmu. Muna fatan Allah ya mana dan manzon Allah. Don haka ba mu da wani abu da za mu yi illa mu taimaki al'ummarmu. Zamani ya wuce da za mu ta zama komai sai amma muna buƙatar mu da kanmu mu ƙirƙiri yadda za mu yi wa kanmu taimako da ci gaba insha Allah. Ina ganin kusan abin da mun gane, shi Allah baya manta alheri. Sau da yawa ɗan adam yana ana mar alheri ya manta, Allah baya manta. Ya yi farin ciki shi bai san wa aka haifa ba, amma an kawo cikin Sahihul Bukhari cewa bayan ya rasu an yi mafarki da shi, ake tambayarsa cewa da ya rasu ina Allah ya kai shi, shi Abu Lahab. Ya ce Allah ya kai shi wuta saboda cutar da manzon Allah da ya yi. Ya ce amma duk ranar Litinin idan ta zagayo, Allah yana sa a daina yi masa azaba, a kawo masa abubuwa na marmari da sha'awa da abubuwa na jin daɗi. Allah yana masa irin abin da ya yi a ranar haihuwar manzon Allah. Jama'a, wannan fa bai san wa aka haifa ba. Kawai sunansa an yi wa Abdullahi ɗan uwansa haihuwa, bai san wa aka haifa ba. Amma abin mamaki ya yi ta kyaututtuka, Allah bai manta da alherin da ya yi iya na ranar Litinin kawai ba. Jama'a, ina ga kai da kake cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kana sallah, kana azumi, kana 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 kana, me muke ga Allah zai maka? Allah ba zai maka ƙaramin al'amari ba. Don haka wanda duk suka yi hidima a maulidin nan, Allah ya ninka musu, Allah ka ninka musu, Allah ka ninka musu. Idan 'yan kasuwa ne da suke da jari, Allah ka riƙe musu. Idan kuma 'yan kasuwa ne da ba su da jari, Allah ka kawo musu jari da za su yi kasuwanci ya bunƙasa. Idan kuma wanda ba sa kasuwanci ne suna sha'awar su yi, Allah ka ba su sana'ar da za ta amfane su. Idan masu wata damuwa ce ta rayuwa da ta tsaya musu a rai, Allah ka sani Annabi Muhammadu sanadiyya ne na yaye kunci, Allah ka yaye musu kuncinsu. Ya Allah, ka san Annabi Muhammadu sanadiyya ne ta yaye kunci, ya Allah dan shi ka yaye musu kuncin da ya dame su. Duk wanda ya taimaka cikin wannan lamari da aka yi, Allah ba ka manta da shi ba, mun sani, Allah ka biya masa bukatarsa ta alkhairi. Akwai babban dan midiyan mu a Garba Awal Garba, wanda ake kallonsa gashi nan a ta gabana.
Akwai sanarwar da za mu ji daga bakinsa insha Allah, sai kuma a kira wani daga cikin malamai ya zo ya mana addu'a insha Allah. Wannan shine ina tsammanin ƙarshen abin da za mu faɗa. Muna masu taya ku farin ciki da soyayyar ku da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Hani'an lana, hani'an lana, muna mana murna, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Karan kula da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan makaranta tamu mai albarka ta Darul Fikir, ƙarƙashin maulanmu a Sheikh Muhammad Lawan, wadda shi ne shugaban malamai na ɗariƙar Tijjaniya masu da'awa ƙarƙashin Kafilatul Muhabba na Yobe State. To wannan makaranta tamu ta Darul Fikir tana da rissa daban-daban na karatun zamani kuma da karatun Islamiyya, wato boko kenan. Tana gabatar da karatun firamare daga primary 1, primary 2, primary 3 har zuwa 6. Akwai nursery 1, nursery 2, nursery 3 har ma JS. An samu wani ci gaba ne a ƙarƙashin maulanmu Sheikh Muhammad Lawan Darul Fikir. To muna sanar da 'yan uwa mata, wanda 'yan uwa mata ku ne kuke ba da gudunmawar sa 'ya'ya Islamiyya ko makaranta ta boko. To ga makaranta tamu ta fara sai da fom. Duk mai buƙatar fom na wannan makaranta tamu, a shirye muke mu ba shi fom in yana da niyya. Sai kuma muna karɓar transfer daga kowace makaranta. In kana son ɗanka ya dawo Darul Fikir, ƙofa a buɗe take. To muna sanar da 'yan uwa mata, duk wanda take da burin sa ɗanta a primary ko JS, junior secondary school level, to insha Allah rabbi mun fara sai da form a wannan makaranta ta mai albarka ƙarƙashin maulanmu a Sheikh Muhammad Lawan Darul Fikir, al-Imam Fikira. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana.